Ministan Shari'a da Kare Haƙƙin Ɗan Adam Aliyu Dauda a jiya ya kai ziyara a kotun shari'a ta gunduma ta uku da ke nan birnin Yamai domin ganin yadda ayyukan ke tahiya da kuma matakan da za a ɗauka domin kawo gyara wajen zartar da shari'a ingantatta, kamar yadda magabatan ƙasar nan, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani, ke cewa kullum wajibi ne ga alƙalan shari'a su tsaya su yi aikinsu tsakani da Allah, ba cin hanci, ba rashawa, ba danne hakkin mai ƙaramin ƙarfi. Daga nashi waje, ministan sufuri Colonel Major Abdurrahman Amadu ya yi wani taron shawara tsakanin shi da daraktoci na 'yan sanda da na jandarmomi da daraktan ofishin gyaran zaman ma'aikatan gwamnati a zamanance da masu ruwa da tsaki a sha'anin kiyaye hatsarin hanya. Ministan sufuri Colonel Major Abdurrahman Amadu ya yi wani taron shawara tsakanin shi da daraktocin 'yan sanda da na jandarmomi da daraktan ofishin gyaran zaman ma'aikatan gwamnati a zamanance da masu ruwa da tsaki a sha'anin kiyaye hatsarin hanya. Babban gurin wannan zama shine na rage yawan hatsarin hanyoyi da kaso 50 da rage yawan mace-mace ta dalilin hatsarin hanya da kaso 30 cikin 100. Sannan mazauna taron sun wajabta ma kowa a Nijar amfani da hular kwano yayin hawan inji ko babur. Daga cikin wasu matakan da aka ɗauka a ƙarshen wannan taron, an hana mahaukacin gudu akan hanya ko da mota ko da babur. Haka zalika an hana mugun lodi ko na kaya ko na bil'adama. An wajabta amfani da hular kwano ga masu hawan babur ko kuma saka ɗamara ga masu shiga mota. An hana ɗaukan waya ga direba a lokacin da yake jan mota. An hana jan mota a cikin halin maye. An hana kunna wutar mota mai ɗauke idon direbobi. Kuma an wajabta bin wutacen ban hannun motoci na jan wuta da tsanwa da ake kira feu optique a turance. Taron ya ba da shawarar duba tsarin ba da lasisin mota ko kuma yin bincike lokaci zuwa lokaci a kansa. Haka zalika kuma mazamna taron sun ba da shawarar sake tsarin awon motoci, cewa da visite technique. A ƙarshe, Malam Ahmadu Sale Umaru, wakilin hukumar gyaran zaman ma'aikatan gwamnati, da sunan mazamna taron ya yi jinjina ta musamman ga gwamnati da shugaban ƙasa da suka fito da wannan fusa'a ta kare lahiyar al'umma a jimilce, musamman ma masu sufuri. Sannan ya ci gaba da cewa waɗannan matakai an ɗauke su ne domin kawo sauyi a cikin halayenmu na yau da gobe, ta yadda kowane ɗan ƙasa zai ba da tashi gudunmuwa domin rage hatsarin hanya da illolinsa.